Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa darasin nan ta 30 wanda ita ce ta ƙarshe a wannan ƙunshin koyo. Kuma muna fatan kun ji daɗin koyar da darasin da muka koyar tun daga farko zuwa yanzu. A wannan darasin za mu yi magana ne akan buga aiki ko kuma mu ce raba aiki, wato da bugawa da rabawa ɗin duka za mu yi magana a kai. Sanin kowa ne cewa a yayin da ka kammala aiki kuma a duk lokacin da ka gama aiki, abu biyu ne ka iya faruwa. Na ɗaya, za ka iya bugawa a firinta, wato na'urar buga takardu wanda za ka iya kaiwa ko kuma ka ba wanda ya baka aiki. Na biyu kuma za ka iya turawa ta yanar gizo, za ka iya tura a waya, za ka iya tura a tsinke mai ƙwaƙwalwa ko kuma ita hard disk ko kuma koma ta yaya ne. Sai dai akwai yadda za ka iya turawa, za ka iya tura ita Word document ɗin, wato yadda wani zai iya canza wasu abubuwa kamar da muka yi a wasu darussan da suka wuce. Sannan kuma za ka iya tura kawai yadda mutum zai iya gani amma ba tare da ya yi wani canji a kai ba. To saboda haka za mu fara da yanda za ka sharing, wato shine za ka save as wata tsiffa ta daban wanda wani ka iya gani ba tare da ya yi canji a kai ba, wato kamar PDF. Abin da yasa yana da kyau ka iya tura ayyukanka a tsiffofi daban-daban, saboda idan har mutumin bai da Microsoft Word a cikin na'urar tasa amma kuma yana da PDF reader, to zai iya ganin wannan aikin taka. Idan muka zo mu a nan tambarin nan, sai muka je save as. To idan muka zo mu nan inda aka sa, kamar na yi maganan wannan a farko cewar in kana so ka saving aikin naka a Word document za ka iya yin haka. Sannan kuma mai magana ya zama template, wato template kamar takamaiman, wato ka je ka ga ɗinkakken riga ne kawai, za ka iya wani abu ƙalilan a kai sai ka canza. Sannan kuma wannan ita Word ta 97 zuwa 2003, saboda mun yi magana a kai ita ma, saboda kana so ka sauke wannan aikin yanda a ƙira ta da za ta iya ganin aikin da ka yi yanzu. To ita PDF ɗin shine wannan, idan ka danna zai taho ma da ita a nan, za ka ga an sa as PDF ko kuwa as XPS. To PDF shi ita ce sananniya, wanda idan na ce ga inda nake so ta ajiye mun, na ce na amince, to kaga gashi nan ta riga ta buɗa mun ita a PDF yanda take yanzu haka. Ba zan iya canza komai ba sai dai in karanta kamar yadda muke iya gani a nan. To haka ita aikin take da PDF. Saboda haka bari in rufe wannan. Sannan kuwa idan ina so in tura ta dama a Word ɗin ne kawai, zan iya zuwa nan kawai in ce save as, sai in ce Word document. To wanda zai je buɗa ta zai iya samun aikin yanda muka ajiye ta a na'urar tamu. To idan muka tashi kuma a buga aiki, za mu zo nan mu ce tambarin nan, sai mu je inda aka ce print. To idan muka zo za mu iya cewa print preview, wato don mu ga fa ga ya tsiffan ya zai kasance. Idan muka duba nan muka gangaro ƙasa nan, za mu ga wannan ita ce shafi ta biyu, shafi ta farko. To idan akwai wasu matsaloli za ka iya ganin komai daga nan. Idan na rufe print preview, na sake zuwa nan sai na ce print. To nan na zo ni, wato zai nuna mun asalin ita na'urar buga wallafe-wallafe ko kuma ce bugawa a jikin a kan takarda. To zan ga abu makamancin haka, wato ina amfani ne da Kyocera 2020D, sannan kuma ina da wa'yansu a firintoci wanda dama nake aiki da su, ga su nan da dama. To kowace firinta tana nan da nata halin da kuma a ba wuya baƙa da fara ce ko kuma mai launi. To duk dai za ka yi sete-seten yanda zai amince. Idan ba mu manta ba, mun yi magana akan yanda za ka jera ita aikin taka a orientation sannan kuma da size. To idan ka zo ka nan, misali yanda muka za mu yi amfani da wannan ita printer tamu, za mu zo mu inda aka ce property, Sai mu duba shin aikin namu mun yi ta a tsaye ne ko a kwance ne, kamar da muka yi magana. Idan muka yi a tsaye ne, to sai ka ce a tsaye. Don kuwa idan har ka yi aikin tsayayya sai ka je ka zaɓi portrait, to zai iya yanke ma wasu abubuwan kuma ba za ka hango su ba. Saboda haka yanda ka yi aiki haka za ka ajiye mata. Sannan idan kana da su wanda shafin suna da yawa, a nan za ta iya tambayar ka za ta yi a gefe gaba da baya ne ko kuwa a gaba ne zalla. Sannan kuma ya danganci wace irin printer kake amfani da ita, don wasu ba sa da wannan a yi gaba da baya. Sannan wani muhimmin abu a nan shine za mu iya zuwa nan advance, sai mu ce to a fa a A4 muke so a yi. Don kuwa idan ka ce letter ne, sai ka zo ka faɗi takarda wanda ba shi ne ba a nan ba, to zai iya yiwuwa ya yanke wasu abubuwan sai ba za a gani ba, saboda a rage asaran a ita printing. To idan muka zaɓi wannan muka ce OK, sannan kuma akwai paper and quality, shin ita printer ta ina za ta ɗau littafi a ita paper, sai ka faɗa. Sannan kuma a kan kati za ka yi aikin ko kuma a kan plain paper, gashi nan dai duk sai ka zaɓi abin da ka ga ya cancanta. To da zaran kuwa kana cewa OK, in har dai ita na'urar a haɗe take da na'urar buga a haɗe take da na'urar da kake amfani da ita, to sai ta fitar maka da aikin da ka yi. Saboda haka kafin mu yi ban kwana, zan so mu ba da wasu 'yan gargaɗi. A wannan ita darasin nan da muka koyo, muna fatan kun ji daɗinta, kuma Allah sa a ci moriyar abin da ya sa aka koya. A gaskiya mun yi wannan koyarwa ne ba don komai ba, saboda mun san akwai wasu manya-manyan dalilai da suke hana ɗalibai ƙwarewa a kowace maƙunshi ne irin ta na'ura. Na ɗaya, akwai dalilin da ya sa ɗalibai suke zuwa koyo, sukan je ba wai don su iya ba, amma don su samu takardar gamawa. Na biyu kuma ana samun matsalan cunkoso na wajen koyo, sai ka tarar da cewa na'ura guda ɗaya amma mutane wajen biyar sun lulluɓe ta su ko sun kewaye, sai ka ga baka da sukunin kana so ka yi, amma kuma ku biyar ne akan na'ura, kuma sai a ta musanyen numfashi, inda kuma za ka iya kamuwa da wata cuta. Abu na uku kuma shine idan har baka da na'urar kanka, gaskiya gara ka nema, saboda a kai ne za ka zo kana yin ɗan practice, kana daɗa koyo. Don kuwa a yawancin makarantun idan har aka gama a aji, za a rufe a na'urorin ne sai kowa ya tafi gida. Wato kana nan tamkar a ɗalibi ne da ya zo ya karatu sai ya bar takardunsa a aji, sai washe gari kuma ya sake tahowa. Sannan abin da ke cima mutane da yawa tuwo a ƙwarya shine koyarwa da yaren da ake amfani da shi. Wato wani sa'in in ba wai an taho maka da yaren da kake sadarwa yau da kullum ba, to sai ya zama maka da wahala. Amma tun da wannan mun kintsa komai cikin harshen Hausa, na tabbata zai zamanto ma mutane da dama da sauƙi wajen gane bayanin yadda ake buƙata. Sannan kuwa akwai koyarwar da ake yi a makarantu na kwamfuta kwanan nan, sai ka tarar da cewa akwai abubuwa da dama da za a koyar maka a ƙarƙashin wata 3, wanda hakan ba zai iya sa ka zama gwani wajen aiki da ita ba. To tun da wannan bidiyo ne, ka san a duk lokacin da ka manta za ka sake kunna, ina nan daram domin in ci gaba da koyar maka a wayar ko a wayarka ko a na'urarka ko ma a ina ne. Kaga maimaicin tana nan, idan kuma kana kallonta a bidiyo ya fi nunawa dalla-dalla fiye da ta littafi. To gaskiya muna muku godiya, sannan kuma a sanar da abokai, 'yan uwa da abokan arziki akan wannan abun, don kuwa idan ka iya, kada ka noƙe wa kanka kai kaɗai. Sannan kuma muna fatan lasisin da ka biya ka ci moriyarta. Sannan kuma idan kana so ka ba da guduma ta musamman akan abin da muke yi, to za ka iya ba da guduma ka a asusunmu ta kamfanin nan ta Hezaco Digital World, domin burinmu shine kowa ya samu ilmantarwa, mu rage zaman banza da matasanmu suke yi A ƙasarmu Najeriya da kuma Afirka gabaki ɗaya. Don kuwa wasu abubuwan da ya sa a ƙasashe suka ci gaba, misalin su China da sauransu, komai suna yi a yarensu ne. Kuma muna fatan za ku ci gaba da mana addu'a, kuma za ku ci gaba da goyon bayan mu. Mun gode, mun gode. Ban mu da kalman da za mu gaya muku a nan malamingida.com da kuma a Hezako Digital World, sai dai mu ce muku mun gode, mun gode, mun gode.